Hukumomin leƙen asiri na ƙasashen ƙungiyar ta IS sun ce sun ƙaddamar da wannan bincike ne a wani yunƙuri da ƙasashen na suke na neman daƙile hanyoyin samar da kuɗaɗen ta'addanci da fataucin makamai a iyakokinsu da na yankunan tsakiya da kuma arewacin Afirka. Kuma ƙasashen na IS na zargin shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke kai hare-hare kan jami'an tsaro da sace ɗalibai da kuma baƙi a Najeriya da sayan manyan makamai a hannun wakilansu da ke zaune kusa da iyakan Najeriya da Nijar. Sai dai Malam Rufa'i Sani, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce wannan bincike bai zo masa da mamaki ba.
To ka san tun lokacin da aka ambato cewa ana ta yin sulhu tsakanin 'yan bindiga da hukumomi a Najeriya, wannan abin ya ɗauki hankalin Nijar, tunda dole ne su mahukuntan Nijar ko makwabta su fasara shi akan mahukuntan Najeriya ne ma ne suke su karkato 'yan bindigoginta masu tara kai kan Nijar. To wannan rahoton da ya huto, a gani na wani sako ne jamhuriyar Nijar take so ta isar ga su hukumomin Najeriya masu yin wannan sulhun da 'yan bindiga. Haɗarin da yake tattare da abin da kuma cewa wayannan mutanen in suka yi ɓanna, to watakila tamkar da hannun 'yan Najeriya ne. To in wannan ta tabbata, kaga kuma zai sa wani sabon babi a dangantaka da dama tana tsami tsakanin mahukuntan Nijar da Najeriya.
Ƙasashen na IS sun ce yanzu haka dai jami'an leƙen asirinsu sun mallaki jerin sunayen wasu masu sayar da makamai ga 'yan bindiga, har ma kuma sun yi nasarar kama wasu daga cikinsu tare da suma bincike a kansu. To amma Malam Alkasun Abdurrahman, shi ma mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, danganta badakalar yayi da zargin da waɗansu daga cikin manyan 'yan siyasar Najeriya suka yi ma wasu 'yan siyasar ƙasar tasu a baya-bayan nan.
Daga tsohon gwamnan Kaduna El Rufai, kuma da zarge-zarge daga bakin gwamnan Zamfara na zargin wasu manyan hukumomi na gwamnatin tarayyar Najeriya bisa abubuwan da ke gudana. Kuma ba abun mamaki ba ne a ji cewa sauran intelligence services na su ƙasashen da barazanar take damuwa ƙwarai su sa bincike a kai na su gano ainihin gaskiya suwa ke da hannu a ciki, saboda a samu ko a taimaka ma juna, kuma ita ma Najeriya ta san abin da ake ciki kuma da wa da wa yake da hannu.
Jami'an leƙen asirin ƙasashen na IS sun ce wasu bayanan sirri da suka samu sun nunar da cewa shugabannin 'yan bindiga sun karɓi makwadan kuɗaɗen gwamnatin Najeriya ta hanyar yarjejeniyoyin zaman lafiya da wasu gwamnatocin jihohin Najeriya suka cimma da 'yan bindiga a baya-bayan nan. Sai dai Malam Galiu Alasan, wani ɗan fafutuka ɗan Nijar mai adawa da mulkin soja, fassara binciken leƙen asirin da ƙasashen IS suka fara a matsayin wata farfaganda kawai.
Dama dai wanga ƙungiya IS kullum propaganda kinsu kenan ci. Sun ce nasaru ke ba 'yan ta'adda bindigogi. Yau sun dawo suka ce 'yan siyasar Najeriya suke badawa. Ke su 'yan ƙungiyar IS su ne ke ba 'yan ta'adda su bindigogi, paske adiba kan Nijar, adiba kan Mali, adiba kan Burkina, ba a taba kawo hari ba a tayi da bindigogi ba. To dan me za a sai ana cewa wa'an suke ba da? Da Allah mutane su sa kansu hankali.
Jami'an leƙen asirin ƙasashen na IS dai ba su bayyana jerin sunayen masu safarar makaman da suka kama ya zuwa yanzu ba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.